Menene menene? Kawai in ɗan bid'a ya tashi magana sai ya ce karama shehi wani ce. Qur'ani ma wangawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo mana da shi, sai dai ya ce karama shehi wani ce. Shi Qur'ani mu'jiza manzo Allah ce sallallahu alaihi wa sallam, sannan kuma karama shehi wani ce. Bai ambata sayyidina Abubakar, bai ambata sayyidina Umar, bai ambata sayyidina Uthman, bai ambata sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, bai ambata, ba zai an ci ambaci al-Imam Abu Hanifa ba rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, ba zai ambaci al-Imam Shafi'i ba, ba zai ambaci al-Imam Ahmad ibn Hanbali ba, ba zai ambaci kowa daga cikin mutanen kirki ba da suka gabata, sai ya ambaci shehin shi ya ce Qur'ani ma karama shi ce. Ya'rifuna ni'matallahi, suna sane da ni'ima Allah, sun san abin da abin yake ciki, thumma sannan yunkirunaha, su ba abin rufin asirin Allah ne ga al'umma. Littafin Allah ce, mu'jiza ce da Allah subhanahu wata'ala ya karfafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ita aka aiko muna Alqur'ani don ya zama kundin tsarin mulkin mu da siyasar mu da mu'amalar mu da zaman taron mu, ibadan mu, abin da ya shafi aqidan mu, kyautata ɗabi'o'in matasan mu da kuma hanyar ladabtar da manya masu hankalin da suka rabe. Shi yasa aka sauka mana da Alƙur'ani. Littafin wane? Wa ya zo da shi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mu'jiza ce tashi ko ba mu'jiza shi bace? To sai kuma a ƙwace ta, sai a ce kuma karama Ibnu Taymiyya ce ko wani. In ka ce karama Ibnu Taymiyya ce, ba za mu yadda ba. Shi bai ko yadda ba ma. Alqur'anu kalamullahi kawai ya yadda, mun yadda. Don haka a bar hambarar da ni'ima Allah a tura ma wani malami, wallahi dan izala nake. Amma in ka kuskura ka ɗauki abu ka ce wai Abubakar Gumi, wallahi Abubakar Gumi bai rayawa, bai kashewa, bai tsiyatawa, bai azurtawa, bai warkarwa, bai iya sa ciwo. In ka ga abu ya kama ka, wallahi Allah ya kaddarce ya kama ka. Amma da arzikinka da rashin arzikinka, Malam Abubakar Gumi bai da hannu ciki. A Sheikh Usmanu Dan Fodiyo bai da hannu ciki. Ina ake zuwa neman arziki? Fabtagu inda Allah rizqa. Ana fahimta sosai? Idan jirgi ya tashi da mu sama, yayi lu zai faɗi da mu, sai nace Shehu Abubakar Gumi kawo min gudunmuwa, na zan mushriki. Kai ma in jirgin ya haka nan ka kira shehin ka, ka zan mushriki. In nace Jibrilu kawo min gudunmuwa, na zan mushriki. In nace annabi wani daga cikin annabawa kawo min gudunmuwa, na roƙe shi wannan wurin, na zan mushriki. Ko kai kai ka zan mushriki. Wannan matsala ce ta tauhidin Allah, dole sai an dawo. Duk wanda ya shiga cikin gumbin matsala ya tashi roƙo ya kira wani Allah, mushriki ne. Babu yadda zaka yi ka kare shi, ba zai karu ba, ba zai tunkuɗu ba. Allah ake kira. Wanda ya ce Jesus Isa ko, tunda mutane suna son su koma yan Jesus, ni sai in kira Abubakar Gumi, dan wancan ɓangare sai ya kira na shehi wannan. To ba a yin haka nan, shirka ne. Wane, who is Abubakar Gumi? Wane ne Abubakar Gumi? Yana iya kare ne ya rasu? Ina samu Malam Abubakar Gumi malami ne daga cikin malamai, yana yin daidai, yana yin kuskure. Inda ya yi daidai abi, inda ya kuskure a ban mai, Allah shi yafe mai. Amma kada ka tilasta ni cewa dole wai in na shiga kunci wayan kira wai Malam Abubakar Gumi, Allah ya mai baiwa, Allah ya mai karama. Kwarai na san Allah ya mai baiwa. Daga cikin baiwoyin da aka yi mai, ya girme ni, ya fi ni, ya riga ni, ya yi kaza, ya yi kaza, duk ban yi ba. Amma daga cikin abin da ni da shi muke buƙata, idan mun shiga matsala da ni da shi, duk mu koma ga Allah. Duk fabtago inda Allah rizq. Don haka arziki, wadataka, rashin wadataka baya ga hannun Malam Abubakar Gumi. Ya kai ɗan izala, kai ma ɗan wancan ɓangaren, wayannan shekunan da kake tutiya da su, babu wanda adda dalilin da zai iya kawo ma arziki. Allah adda wannan, na Allah ne. Amma suna iya nuna ma hanya, suna iya cewa eh kaza, suna iya cewa eh kaza. Kuma in suna da kuɗi ga hannu suna iya su baka, amma ba su iya wadatar da kai. Dan Allah ga dama sai abin sace shi. Ko yaya? Wannan shine. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya kare mu.
Athaminatu wal arba'un, akwai wata ɗabi'a da mutanen jahiliya ke yi. Malam ya kawo wannan namba ta 48, al-kufru bi ayatin lahi, butulce ma ayoyin Allah. Kaga hukunci ƙarara sai a zo a rufe shi. Duk wani abin da ya shafi wata sifa ta Allah, 'yan jahmiya sun batar da sifat. Mabiyansu na kowane ɓangaren da ba ɓangaren da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ba, duk sun rufe wasu siffofi, wasu tabbatar da bakwai ko nan wannan bakwai 14, sai ga wayan nan, ga wayan nan, sai a samu kwara kaza, kaga an hitar da siffofi na Allah daban-daban ana yin karin su. Ɗabi'a ce ta mutanen jahiliya. Dole ne mutane su ɗauka ƙwaran mataki wajen sanin ubangijinsu, wajen sanin me Ubangiji ya aiko musu don su bauta mishi da shi, wajen sanin wa aka aiko kuma wa aka aiko. Ba Malam Abubakar Gumi ba, ba Ibnu Taymiyya ba, ba Ibnu Qayyim ba, ba shehinka aka aiko ba, ba shehin shehinka aka aiko ba, annabin duniya aka aiko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da shehina da shehinka babu sahabi, babu khalifa ko ɗaya, babu wanda annabi ya gani ko ya ga annabi. Da shehina da shehinka, wanda duk ya ce bayan annabi ya rasu a ya haɗu da annabi, annabi ya bashi wani abu ya kawo mana, ƙarya yake yi, ƙarya yake yi. Da shehina da naka, ka faɗi haka saboda mu samu haɗin kai, kowa ya gane ba a bauta shehina, ba a bautan naka shehi, ba a roƙon shehina, ba a roƙon naka shehi. Annabi Muhammad ma sallallahu alaihi wasallam babu abin da yake kiyayya da shi kamar mutane su zama mushrikai. Wallahi Allah ya shaidi annabawa, yace walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, tabbas mun aika manzo a cikin kowace al'umma. Kuma kowane annabi in ya tashi, an ibudullah ko an ibudullah, ku bauta ma Allah shi kadai, waje tanibu tagut, ku nisanci duk abin da yake tagutun da zai hambarar da ku daga barin Allah zuwa wani abin da ba Allah ba. Kowane annabi aikin shi kenan, kowane annabi aikin shi kenan. To ni na zo ina ƙoƙari, mutane sun saba da shirka, na zo ina so in ɓamɓare su, na zo na yi ta gwabza musu zagi. Don ni tashi sai na dubi baban wani in zaga. Wa'azi ne nake ko zage-zage? Zage-zage ne.